Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Amma an halatta, an yadda kai matarka ta fito da azumi a bakinka, ita ma da nata, ka riƙe ta, ta riƙe ka, ka rungume ta, ta rungume ka. In kun kuɓuta daga banku shikenan, azumi kuma yana nan bai ɓaci ba. Amma da ka duba ka gama ji, to ya tanadin bayan sallah za ka yi ɗaya azumi ɗaya. In ko mani ne fito, to 60 ba za ka yi, 60 za ka yi. Ka ko ai da kai 60 ƙwara, to a bata kawai shikenan. To kaga duk wannan kyauta ce da Allah ya yi wa al'umma annabi alaihi salatu wassalam. Sannan aka ba mu aikin haji, aka ba mu zakka, ga dai abubuwa nan duk wa'annan ba abin da gani ba abe na ba. Kuma al'umman baya ba wanda zai tsaya gaban Allah haka i kabbara, ba su da kabbara farko, sannan ba su da fatiha. In suka yi ruku'i ba a dagowa, tafiya sujada ake, ittifaqan ba a yi saɓani ba. Su ba a ba sallah irin ta, ko mala'iku ba sa irin wannan sallar da muke yi, mala'ikun Allah ba sa irin ta. Wasu a tsaye suke shine ibadarsu, wasu a ruku'i shine ibadarsu, wasu a sujada, wasu a zaune, haka ibadarsu take.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwar muku ne daga bakin Sheikh Ubali Yahaya Alkawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Mu ko Allah sai ya ce idan ka tsaya gabansa kai kabbara, kana yin kabbara sai Allah ya fara zubo ma albarkarsa. Idan kai ruku'u sai ya sako ma rahamarsa, kana yin sujada sai ya daga ka zuwa fadarsa, a gaban Allah kake wannan sujadarsa. To su duk ba samu irin wannan abubuwan ba. To kaga in ka duba mun samu wannan saboda Annabi alaihi salatu wassalam. To da abubuwa da yawa, saboda lokaci gashi yayi, kuma dama na san ba za a kai inda ake buƙata a kai ba, akwai abubuwa da yawa. Yawa, amin.
Allah ya ƙara lafiya, Allah mai da malam gida lafiya, Allah ya saka da alkhairi. A ƴan uwa, wannan karatun malam shine na ƙarshe, sai Allah ya kai mu bayan sallah. A ainihin sai mu Malam Hafizu shi zai ci gaba da karatu in Allah ya kai mu rana ya yau, kafin shi ma ya fara tafsiri na azumi da ake a wannan guri wanda kowa ya sani. To akwai tambayoyi da yawa da aka yi magana su, to kuma lokaci ya ja, yan kwamiti sun ba da shawara sun ce an yafe tambaya gaba ɗaya, kar mutum bai ji tambayarsa ba ya ga kamar an yi masa laifi, kowa ya yi haƙuri, za a yi addu'a sai Allah ya kai mu bayan sallah. Da fatan Allah ya kai kowa gida lafiya, malam kuma Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya albarkaci zuriya. Mala ya addu'a.
Salati 10 ala nabi. Iyayen ma wanda muke tare da su, Allah ka raba mu da su lafiya, bukatunmu na alkhairi da nasu Allah ka biya, mu da su Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka kyauta ƙarshen mu, Allah ka sa ƙarshen mu kyakkyawa ne, Allah ka rufe asirin mu duniya da lafiya. Qul huwallahu kafa uku. Bismillahir rahmanir rahim. Akwai masu buƙatar addu'a kala kala, kowa buƙatunsa na alheri Allah ka biya. ‘Yan kasuwa Allah ya sa musu albarka, masu jari Allah ya masa albarka, wanda bai da jari Allah ka bashi, in ka bashi Allah ka sa masa albarka. Alfarma Annabi alaihi salatu wassalam, wanda yake cikin sana'a ba ta tafiya Allah ka dafa masa, Allah ka taimaka masa. Alfarma Annabi alaihi salatu wassalam, mu karanta Fatiha da Alam Nashrah. Bismillah. Shi akwai wata mai ciki Allah ya sauke ta lafiya, duk mata masu ciki Allah ka sauke su lafiya, wanda ba su da shi kuma Allah ka ba su. Zawarori da 'yan mata Allah ka ba su mazaje nagari, samari Allah ka ba su mataye nagari, wanda ba su da sana'a samarin Allah ka ba su, masu sana'a kuma Allah ka riƙe musu, marasu jari Allah ka ba su, masu yi Allah ka masa albarka, dukkan abin ki Allah ya tsare. Alfarma Annabi alaihi salatu wassalam, mu karanta li ilaf da ayatul kursi. Bismillah. To, an ce a ba da addu'a, addu'a ana ta yin ta ai kullun yi ake, kuma kamar inda nake faɗa, ita addu'a in mutum ya riƙe ta ya nace mata kai ya sake ta.
Yawan yin addu'a ka canja wannan ka canja wannan tana sa sai ka kusan dacewa sai ka rabu da abun sai ya koma wani gun kuma. Shi sa ake so in mutum ya riƙe abu to ya riƙe shi ya taye har Allah ya sa ya kai daidai inda Allah ɗin yake so. Wani so ɗaya zai sai Allah ya biya masa, wani kuma sai an mai ibtila'i, wani sai an mai imtihani, ga su nan dai kala kala, sannan sai Allah ya yi maka kuma. Amma kowane bawan Allah, Allah annabi ya ce duk wanne addu'a sai Allah ya amsa, kowaye shi. In dai ka ce Allah ya mun kaza, Allah zai baka. In ka ga bai baka a nan ba, to wasu zunubai ne da kai Allah yake son ka da rahama, sai ya ɗauki wannan abun da zai baka sai ya share ma wannan zunufan da shi. Yasa sai kaya addu'ar shiru ka kuma yi shiru. Yasa manzo Allah ce ka yawaita istighfari a cikin addu'arka, ta zama ita ce shugaba, sai ta fara kokkone ma zunubai sannan sai ka shigar da addu'arka. To da fatan Allah ka samu dace. Na ba da ya laɗe ita ya kamata a riƙe a rinka yi, damuna ce. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce lokacin damuna ana son a karanta ya latifu da yawa. Eh, malamai suka ce in za ka iya ka rinka yin 7,000 kullum. Ita ya latif, ya latif, ya latif, ya latif 7,000 akan buƙata ta alheri Allah zai biya. Wasu ka ce a 7,000 bakwai so bakwai ake, wato kwa iya haɗuwa kai da wa'anna za ku yi, kai da buƙatar ka ni da ta kowa ya kudirce mu bakwai mu zauna a da'ira a karanta 7,000 so bakwai, an samu 50,000 ba ɗaya, kwana bakwai 343,000 kenan aka haɗa su. Shine buge su in ka buge su. To haka aka fi so a yi. In ka samu wanda za ku haɗa kai da su ku bakwai sai ku zauna kowa ya 7,000 bakwai, kaga an haɗe su sun zama 50,000 ba ɗayan ka lissafa. To in aka yi so bakwai kaga ya tashi 343,000 daidai wa daida, shine adadin da ake so na damuna ka yi. In kuma za ka iya kai da iyalanka ka rarraba musu da yara, kowa ya guda kaza, haka aka fi so a yi. To Allah dan an yi wannan Allah zai sa albarka a duk harkokin mutum baki ɗaya. Allah ka samu Har ba Annabi alaihi salatu wassalam, salati 10 ala nabi.
Allah ya ƙara lafiya. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda suka zo nan Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Allah ya saka mako da aljanna.
Amin.
Dukkan abin ki kuma Allah ka tsare.
Amin.
Kowa Allah ya sada shi da alheri.
Amin.
Alfarma Annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam.
Salati 10 ala nabi. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين ومساءنا مساء الصالحين.
آمين.
اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر.
آمين. آمين. آمين.
أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله.
آمين.
سبحان الأبدي الأبدي، سبحان الواحد الأحد، سبحان الفرد الصمد، سبحان الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولد، سبحان الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. بسر الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. فاتحة.
La saka da alkai. Salamu alaikum jama'a. Duk wanda yake son wannan ƙasar ije gurin Ubala Kyaftin Kwanar Dawakin Tofa idan Allah ya kai mu gobe. Duk wanda yake son wannan ƙasar ije gurin Ubala Kyaftin Kwanar Dawakin Tofa idan Allah ya kai mu gobe. Jama'a, Allah kai kowa gida lafiya.
Malam, tambaya, mutane suna surutu akan masu yin sallah da kayan gareji ko kayan aikin gona. Shin ya halatta a yi sallar da su ko kuma maganar da mutanen suke ita ce mafi a'ala? Assalamu alaikum.
Gaskiya ne. Wato idan mutum yana da wasu kayan da zai canja, to kamata ya yi cire kayan aiki, domin yanzu da za a ce wani babban mutum yana kiranka ba zai tafi da wannan dukun dukun din nasa ba. Zai je i wanka, i gyara jikinsa, ya fesa turare, i je gun wannan mutum dan kakka doshe shi, ce wannan ne ai mahaukaci ne wannan, ya aka yi to haka haka zai ce maka. Ko to ka je gaban Allah da tsafta ya fi ka je gaban Allah babu tsafta. Wannan a kansa Malam Ibn Jauzi ya tafi, babban malamin hadisi ne a duniya, a zamaninsa ba a yi ma haka.
In kai haka zai lankwasa ma hannun akan hadisi manzo Allah ne. Ibn Jauzi sunansa, babban malami ne. Ya ce bai halatta, shi ma irin wannan tambaya ce ta masu gona masu noma haka. Ce bai kamata ba, ga kayanka mai kyau a ɗaki, ka je gaban Allah da kaya sun yayyage sun daddare su gumi ya dame ka duk, ka je gaban a ka ɗauki kaya mai kyau, in ka tafi gona ware kayan da za ka tsaya gaban Allah da su. Tare da wa'annan kaya ba najasa jikin za su iya sallah, amma tun da kana da kayan da suka fi wa'annan to ka tanada duk kayan da ba za ka je gaban wani da su ba saboda jin kunya, to ya kamata ka fi jin kunya Allah fiye da kowane mahaluki a duniya. To kaga in haka ne kuwa, to sai ka gyara kayan da za ka sa ka je gaban Allah da su. Tare da sa wa'annan kayan ba najasa jikinsu, kuma in kai sallar ta yi amma baka ji kunya Allah ba. Kuma yana da kyau mai ibada iji nauyin ubangijinsa. Amma idan wannan kayan naka zaka iya zuwa gaban kowa da shi, shikenan yi sallarka da su ba matsala. Amma in ka san ba za ka iya zuwa gaban wani da su ba, in ko matashi ne ba zai iya zuwa gaban budurwarsa da wannan kayan ba, to bai kamata ya je gaban Allah da su ba. To ai ka san matasa su kuma ko ba zai iya dama ta gan shi ba. Dan na ga wanda aikin ƙasa yake gashi ga mahaifinsa ya ɗau ƙasa a kansa, budurwarsa ta to ije far har ma ya samu babansa. Wai ke ji kaji.
Ƙara lafiya.
Baban ya ce kai menene haka? Ya faɗa gida ya turo kyaure. Uban shi ma sai ya bi shi tunda bai san me ya janyo ba. Ashe wai akan wannan ce kawai. Su kuma yaran ma suke ta dariya. To kaga me amfani wannan? Kaga kenan shi yana jin kunyar ta magata. To yanzu wannan kayan ba zai iya zuwa ta gan shi da su ba, ko zai iya? To kamata bai kamata ya je gaban Allah da su ba, tunda har ya ji kunyar wata mace ma da ba ma matarsa ba. To irin waɗannan su ne saɓanin kawai. Amma in har ko gaban wa za ka iya zuwa da wallahi sai ka je ka yi sallah gaban Allah da su. Amma in har ba za ka iya zuwa gaban wani da su ba, to kar ka je gaban Allah da wannan kayan. Ka samu kaya masu kyau. In gona za ka je ɗauki wando da riga masu kyau ka sa a leda, kayan aikinka daban. Kana zuwa sai ka cire wa'annan na aikin ka sa masu kyan, ka zo gaban Allah ka tsaya kai sallah. In ka gama sai ka cire, ka ɗauki wa'annan na aikin sai ka mai ka ci gaba da aikinka. Haka kai ma an baka nike ne, kai ma abin da za ka yi kenan. Ko ma aikin me kake yi, in kayan sun yi dukun dukun ka daure ka samu masu kyau ka sa ka je gaban Allah da su. Shine a ka'ida. Amma na faɗa ko ka yi da wa'ancan za su yi, amma baka ji kunya Allah ba, tunda ba najasa a jikinsu. Yawwa.
Na'am. Tambaya ta gaba ita cewa masu caca suna cewa da munafurci gwara a zauna a yi cacar. Malam, wannan magana haka take?
Kai, gaskiya ba haka take ba.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah gafarta wala, a ce caca. Haba Allah gafarta wala. Ai ba ma caca ba ma. Wannan ludo da yara suke a zauna ana yin sa. Shaɗaranji da nardi, Allah ya tsine musu albarka. Manzan Allah ya tsine musu albarka. Har ma gashi nan cikin Kitabul Kaba'ira kowa nan ina da shi, ka je ka ɗau babun shaɗaranji, ka ɗau babun nardi ka gani. Da ka taɓa karta wannan wacce ka sani dai, ai an san dai karta, kuma an san ludo wanda ake ganin kaɗawa ne suke wannan abun, dan ni ban san ma kansa ba wallahi. Zan ga dai ana yi na shige, masu yi ba musallama. Saboda haka da ka taɓa wannan abun ƙwara ka samu jinin alhanzir, ka ga dai najasa ne tsura, ka dirme hannunka a cikinsa. Manzo Allah ma a cikin wannan littafin sa ice idan mutum ya zauna gaban karta ya yi ta, ya gama ƙaryace ƙaryacensa ya tashi, nan sai dai Ali ya ce wallahi ƙarya ne, zaka ana kashe shi, nan ko ba kashe shi ba da ransa, wai kashe shi. Ice to ƙarya ce ba wannan ba, wacce kuma Allah bai yarda da ita ba. Ice to da kai in kai wannan abun ka tashi sai kai kwana 40 Allah yana fushi da kai, da za ka yi ibada, ibada ka agun Allah ba karɓaɓɓiya ba ce. To me amfaninta? Ludo wannan dai da ka sani dai za ka kama wani abu nan shaɗi ana turawa. To sa Aba Jahal su suka fara fito da shi, suna su na ƙwallon goruba ne suke jera, ka sa a nan kai ya kasa ka, ka tura, ka sa a nan ka tura, ka sa a nan har ya kasa ka ijera. To turawa da suka fi mu ilimi sai suka yi ma ludo a nitse, tunda wancan addinin ku ya zo, to ba su yi ma abin da za su canja ma tunani, su ɗauko ma shi a gilas a ɗakinka ka zauna kai da matarka ko kai da abokinka ku zauna ku yi, kana ganin ba laifi nan ko Allah yana tsine ma albarka, annabi yana tsine ma, mala'iku suna tsine ma albarka.
Saboda haka batun a ce wai wannan ma yana da kyau ma bai taso ba ma. Yi da mutum wani fanni ne daban, wani fanni ne daban shi da mutum. Wannan abin da zaka zo wancan yi da mutum, Allah ba zai tsine ma albarka ba, mala'iku ba za tsine ma albarka ba, annaba ba za tsine ma albarka ba, bishiyoyi da duwatsu ba tsine ma albarka ba. A kai da mutum ne kana yi da shi da kaje wani da Allah na yi da kai ka yafe mu, ya ce yafe ma, shikenan. Wancan ko kana cikin tsinewa Allah. Da wannan Allah ya tsine masa albarka, da wannan kuma ba a tsine masa ba, ai ba daidai suke ba. Kuma da wannan ya rina jikinsa da jinin alhanzir, da wanda in yayi da kai din bai rina jikinsa da jinin alhanzir ba, ai ba daidai suke ba. Da wannan in yayi da kai je sallah, Allah zai karɓi sallarsa. Dan yayi da kai Allah ba zai ki karɓi sallarsa ba. In ka tara abu da yawa ne baka je ka tuba a gunsa ba, za a ɗauki haƙƙin da kai da shi a biya shi, a ɗebi aikinka a bashi. Shi ko wancan mai hukuncinsa? Mai karta, mai lido, ana ganin wasa ne, haramun ne. Ya annabi bai yarda da shi ba, ya ga sa Abaja ne ya tsine wannan wasan, Allah ma ya tsine wannan wasan. Kai dan musulmi ka zo ka ɗauko wai kai saboda ba za a saka ba za a hana ka ba, ai bai kamata ba. Kai wa kanka faɗa, kai za ka yi wa kanka faɗa. Kana takama kai musulmi ne, kai mai imani ne, kuma an ce annabi ya hana, Allah ya hana, kuma ka zo ka aikata, ai kaga bai kamata ba. Kuma Allah ya tattara su, ya ce da caca da kaza da kaza da kaza da kaza, ya ce waɗannan gaba ɗaya kai caca da giya Allah ya haɗa ta, giya da giya Allah ya haɗa ta, duk gaba ɗaya tattara su da gunki da giya da caca, sai Allah ya haɗa su ce wannan duk aikin shaiɗan ne, ku nisace su. Haka Allah ya ce, kashe bi fajita nubu Allah, ku bari. Kaga tsawa Allah ya ma sai ka ce ba za ka bari ba, ka je ka zauna kake yin ka, ai shine ka ce ba za ka bari din ba, ai ba wani abu ba ne. Ai kishiya ce guda biyu, yi na yi, yi ba zan yi ba, kishiya ta samu shikenan. Ai ba fitowa za ka yi ka ce Allah ba zan yi ba, a inda ya hana kaɗin ne ka je, to an san wannan kakan garewa Allah, ka ce Allah ya ce kai ka ce sai kai, shikenan amsa kawai. Allah ka sa mu dace.
Na'am, tambaya ta gaba wani kwaɗayi ne. Ce menene sirrin baccin malamai karamakallahu?
Na'am.
Menene sirrin baccin malamai?
To malam za a tambaya.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya mata wala. Allah ya mata wala. To ai sirrin baccin malamai? Wato in malami ya bacci, meye ma'anar baccin nasa? Gaskiya ne. Naumun alamun afdal min ibadati jahil. Gaskiya ne. Annabi ya ce baccin malami ya fi ibada jahili, saboda ƙabiya da ta faru akan wani sahabi na annabi alaihi salatu wassalam. Wani na masallaci ina ta sallah, ina ta yi, ina ta yi. Wani kuma ina bacci a bakin masallacin. Sai ga shedan ya taho zai ɓata sallar wancan na cikin masallacin. In yi haka sai ya dawo shedan. Kaga dai ƙarfin fitina irin ta shedan, amma yana tsoron mai baccin can ya kai ikawo ikai, yana ganin yana shiga masallacin sai ya je ba ma tunani. In kai raka ɗaya sai ya ce biyu ce, shikenan har gitsa malamari. Sai kai tunani biyu ce, ɗaya ce, bi har ma ka rasa me za ka yi. Ko ya busa ƙarƙashin ka, i har gitsa ma ciki, sai ka ji ƴan rihu ka ɗan tabuta, sai ya rinka baka shawara, canja alula fa, ai ban yi ba, canja canja. Ai haka yake shedan. A ƙarshe amma menene ya faru? Sai ga annabi alaihi salatu wassalam. Shedan sai ga annabi sai ya juya. To da annabi alaihi salatu wassalam ya fito, sai je bayan masallaci, sai shedan ya koma kusa da wata bishiya ya tsaya. Manzo Allah sai gun da yake sai ya daɗa matsa, saboda shi shedan baya iya haɗa hanya da manzon Allah. Kowa ya dafe shi amma bar da annabi, saboda annabi ya san shi, kuma ya san abin da ake a nannarka shi, a tattoya shi, a sassoya shi, a ɗiɗɗima shi, a gaggasa shi.
Ƙara lafiya.
Kaga da bambanci. Sai ce ya ina so in zo gun kana tafiya, ice eh ai tsoron ka nake ji. Ice na ga da zaka shiga can, me zaka? Ice da zan bata masa sallah ne, amma sai nake tsoron mai baccin can. Me yasa kake tsoron sa? Ice wallahi ina tsoron in na bata masa ibadar, in mai baccin ya farka zai gyara man ita, daga nan ya fara samun gyara kenan, ni ko bana so a gyara ibadar. To a wannan ruwaya kenan annabi sai ya ce to kun ga baccin malami ya fi daga ibadar jahili. A wata ruwaya annabi ya ce alaihi salatu wassalam, Idan malami na Allah ne yana bacci, shi yayi daidai da wanda ita shi sallah raka'a 1000 don godiya ga Allah. Baccin wancan da ike zuwa ga Allah i dawo godiya ike fiye da wannan mai sallas. Shi sa Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa yana da kyau kowa ya zama malami, ko ya zama mai neman ilimi, ko mai zuwa iji, ko mai tambaya. Kar i zamo baya ɗaya daga cikin hudun nan. In ya faɗa na biyar to ya zama batacce hallakakke a cikin al'umma Annabi. A taƙaice Annabi ya maganganu akan wannan. Akwai babin bacci na malamai wanda malamai sun furfutar da shi kala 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 da makamantansu. Allah ka samu dace.
A tambaya ta ƙarshe yake cewa mutum ne kuna makoci da shi a kasuwa ɓangaren sana'a, to kuma yake gaba da mutane da kuma ɗan nuna baƙin ciki a zamantakewa, shi ne yake ba da shawara a ja masa kunne.
Me ce?
Mutum ne kuna makoci da shi a ɓangaren neman abinci kasuwa haka.
Na'am.
To kuma sai yake nuna baƙin ciki da kuma ainihin gaba da mutane, yake so a ja masa kunne.
Kamar in bai ciniki ba ko a'a kawai.
To
To ai in ba haka ba kana cinikinka ina kai ina gaba da wasu mutane ko? Ko ba haka ba yake nufi ba?
Haka ne.
Yawwa.
Allah ya ƙara lafiya.
To ai gaskiya ba kyau. Shi arziki na Allah ne. Allah ne yake bayarwa. Kuma ciniki ma Allah ne yake aiko da buɗinsa a yi shi. In ka ga baka ciniki ka roƙi Allah ya baka ciniki. Kuma kakka zargi wani waye ma wani abu kaza, duk ba haka ba ne. Kawai abin da manzo Allah ya ce ai a zamanin Annabi ana samun irin wa'annan. Su zo ya Rasulullahi, wallahi inda aka buɗe rumfa haka ake rufewa. Sai ce to Allah shi yake ba da ciniki. To ya Rasulullahi, akwai wani Bayahude a kusa da mu. Ina da tsatsabi. Annabi ce tsaya. Na gaya ma Allah ne yake ba da ciniki. Batun wani Bayahude zai ma tsatsuba duk ka ƙyale, fuskanci Allah da lamarinka kawai. Shi yasa kullum abin da ake so da mutum, ko da mutumin can shi ya ma kai kawai ba shi ya ma ba, abu ne zo ma daga Allah, wa zai yaye ma Allah to ga ya mas. Abin da ake buƙata kenan. Saboda haka ina da kyau idan mutum ya ga bai ciniki ba kai zargi wani. Idan ya ce zai faɗa da wa'annan kamar da Allah zai yi, Allah ne yake ba da kasuwanci. Ba yawan yi ba ne, ba daɗewa ana yi ba ne, shi Allah daban yake azurta wanda ya ga dama kawai. Sai ka shekara 40 ka tsufa a kasuwa, yaro matashi izo lokaci ɗaya sunansa ishafe naka ita ɗaukaka a cikin kasuwar, kuma ka je kai ta abubuwan naka gan shi inda ike haka ike kawai cikin kasuwancinsa, saboda Allah ya ce yayi bayan da za ka yi masa. Saboda haka duk wani batun cewar wani ina ciniki wani ina jin haushi, in ya ce zai jawo haushin wannan to ba shi ya jawo shi ba, haushin Allah yake ji. Allah ne ba shi ma roki Allah din ya bashi. Haka Annabi yake jan hankalin yan kasuwa, kowa ifawwala wa Allah lamarinsa. In kaga wani an yanyame shi, an yanyame ta ɗauro baya bacin dare, shi ya san abin da yake tsakaninsa da Allah, ba haka kawai ake ba. To tun da haka ne kai ma za ka iya wannan abin, kai ma ka ci gaba da yi duk abin da ka san Allah zai aiko ma da shi na fannin ya faranta ma akan kasuwanci, kai ma ka riƙe kai, a hannun Allah yake. Amma batun cewar kana gaba da wani wai ba kai ciniki ba, ko kai faɗa da wannan, kai faɗa da wannan, kai faɗa da wannan, to da rashin cinikin zaka ji ko da faɗan da jama'a, har ma ta kai a rinka zargin ka, har ma a rinka a canfa kama a mai da kai ɗan ƙaramin mahaukaci kaɗan, a rinka zole ka. To haka ake yi ai, ka yi da wancan kai da wannan babu kyau. Ka ɗauki ruwa ka sa a zuciyarka, ka ci gaba da addu'a, Allah ya aiko ma da abokan arziki, Allah ya aiko ma da ciniki ta inda baka zato. In kana ta yi sai Allah ya fuskance ka, sai kai ma Allah yi maka. Amma inda kace za ka gaba da wancan, to sai Allah kuma ya ta ba su ɗin, kai kuma ya matse hanyar taka, har sai ma a jefa ma a ranka wani ne ike min kaza, shikenan ka shiga wahala, kuma wahala ta zo. A to ka sa wani mutum ne yake hana ka ciniki bayan Allah ya ce shi yake bayarwa, kaga ba wahala ta zo ba? To abin da ba a buƙata kenan. Saboda haka ya kamata a riƙe Allah, a saka shi a zuciya, a dogara da shi, shi ike yin komai. Wallahi Annabi ya ce idan ka dogara da Allah, Allah iga zuciyarka shine abun dogaranka kawai. In duk duniya ta tare da kaidi, wallahi ba abin da za su iya maka. Idan kuwa Allah iga zuciyarka kai gani kake wani ne ike ma ba shi ba ne, sai Allah ya ƙyale ka da wani, shikenan sai ka shiga wahala, kai ta haɗuwa da matsala kala kala, kuma ta ki janyewa ga barinka. Saboda haka yana da kyau a riƙe addu'a, ai ta yi. Ga irin su ya laɗifu, ‘yan kasuwa ana so su riƙe ya laɗifu, ba ma ba ku wata ma ya laɗifin ma. Duk da ita addu'a ba ta yawa, Akwai ya latifu da ake ranar Ahad, ranar Al'ahad, ranar Lahadi. Ita ce ranar da Allah ya fara kaga a duniya, rana ta farko kenan. To yanda ake yi, sai a rubuta ya latifu, ya latifu, ya latifu, ya latifu huɗu ko? Tsakiya da da'ira. Akwai da'ira ai ko? Akwai fili a tsakiya. Sai ka rubuta ko da bairo haka, ko da tawada da alƙalami. Bismillahi wa bihi nasta'inu. Ya Ubangiji, ni bawan kawa ne, kai kake azurtawa kake talautawa. Allah ina so kai mun kaza, kai mun kaza, kai sai ka rubuta a tsakiya. Sai ka naɗe wannan takaddar ta koma laya. Inda ruwa a gidanku sai ka je ka ɗaure ta da dutse, sai ka tsillima ta a cikin ruwan randa ko ruwan gwangwani ka ajiye. Inda kogi kuwa sai ka jefa ko rijiya, shikenan ka huta. Ranar Lahadi za ka yi wannan da safe, in dare ya yi sai ka tashi. Sai karanta ya laɗifu 3333. Ranar Litinin ka karanta ya laɗifu 4444. Ranar Thulatha, ranar Talata, sai karanta 5555. Ranar Laraba karanta 6666. Ranar Alhamis 7777. Ranar Juma'a 8888. Ranar Asabar 9999. Ka gama aikinka. To wannan musamman lokacin damunan nan ana so latifu ce yanzu take aiki. Ita aka runguma kuma kakkai ɗayi. Kai ɗai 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 ɗai, ya latifi, ya latifi, ya latifi, kakka ja tarbi zara ɗaya, zara biyu. To ai wa'annan masu yin wannan wanda suke wata tafiya ne wanda kai baka san wannan tafiyar ba. Akwai masu wannan. Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Dabino ne da shi guda 1000. Idan yace la ilaha illallah in yi dake sai su koma nan, ya gama da su. Shi sa a rana ɗaya kullum sai la ilaha illallah miliyan 100 yake shi kadai. To kaga akwai masu irin wannan tafiyar, amma kai da bakin ka ma kana faɗa sai tana canjawa. Ko? To ba kai wannan kadarin ba, ka kai iya naka. Saboda sai ka rinka ja ya latifi, ya latifi, ya latifi, ya latifi, ya latifu. Ka gabata in ka ba da awa ɗaya ka gama. Ka daɗe awa biyu in ya fara yawa kenan, dan da ƙarin 1000 ɗaya ne a tsakiya. Yau 3000, gobe huɗu, jibi biyar, an gane ai. A haka za ka tafi sai an kan kawai da za a ƙara. To kullum in kai ka samu maƙocinka miskini wanda ka fahimci wannan ba shi da abinci, ko dai ka sai mara abincin, ko ka ɗauki abincin kwano ɗaya ka miƙa mar da ‘yan naira 100 ka yi mai hidima, don kai ma so kake Allah ya ma hidima, ko ba so kake ya ma hidima ba. To malamai sun ce wannan hidimar da za ka yi ita Allah zai kallata. Kullum ka ci da mutum ɗaya aka ci. To maƙoci shi ya fi cancanta ka bashi fiye da ka ɗauka ka kai wa na nesa. Sai dai in duk maƙotan masu hali ne, to sai ka ɗaga kai sama ka ga wane ne ya kamata kai masa, kuma wannan sai ka je kai masa. An gane ai. To idan Allah ya taimake ka ga abubuwan suna ta haɓaka, addu'ar ka ta shiga, to sai ka juya da aikinka, sai ka ƙara ka maimaita kenan. Haka ake yi, Allah ya sa a dace. Masha Allah.
Allah ya ƙara lafiya, Allah ya saka da alkhairi. Waɗanda suka taru a gurin nan kowa Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya faranta masa, kuma Allah ya kai kowa gida lafiya. Idan Allah ya kai mu kuma rana ita yau muna tare da ainihin shehinmu Malam Hafizu, maulanmu, jagoranmu akan wannan tafiya mai albarka akan tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu miƙa wa shehi ya yi mana addu'a saboda lokaci na ja. Allah ya ƙara lafiya.
Salatu 10 ga annabi. Ayatul kursi ɗaya ɗaya. Allah uku hadiya ga iyayenmu da malamanmu, Allah saka musu da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. Su ma masu ɗawainiyan nan, jama'an Nura su mala Abdulkadir da shauran duk mataimakansu, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan ɗawainiya da suke game da haɓaka addinin musulunci, Allah ya saka musu da alkhairi. A karanta alamar shara da ina anzalnahu.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Shak Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.